Bismillahir Rahmanir Rahim. Abulla ta mai anguwa. Babi na 11. Ya yi sa'a kuwa akwai aiki, don haka ajiye turan ya sunkuya aiki ba tare da ɓata lokaci ba. La alƙur'an na yi mantuwa cikin jakata. Abulla ta faɗa lokacin da suka yi nisa da tafiya. Bai kula ta ba sai ma wuta da ya ƙara mashin ɗin. Malam, don Allah ka maida ni, na yi mantuwa ne, ta faɗa ganin da ta yi bai da alamar tsayawa. Masifa ya hauta da shi, idan na kai ki sai kin ƙara min kuɗi. Haka kuke tsabar son abin duniya irin na iyayenku, sai su yi ta turo ku birni yin aiki don ku tara musu abin duniya, ko duba irin rayuwar da za ku faɗa ciki ba su yi. Abin duniyar kawai shine burinsu, ke da gani ma gudowa kika yi daga gidan aikin naki ba a sani ba. Takaici ne ya kama ta, me nashi a ciki idan ma hasashen nasu haka ne? Nawa zan ƙara maka to, ta tambaye sa don ba ta son jan wani zance. Mu je tukunna in ga inda zan ajiye ki, sai mu fara sabon ciniki. Wajen da ka ɗauko ni wajen za ka ajiye ni. Yawa ko ke fa gara dai ki koma, idan ya so sai a mai da ke gaban iyayenki a mutunci, ai yafi. Yau na ga ikon Allah, ni fa ba aikatau na zogi ba, ta ba shi amsa. Ƙarya kike yi, ya faɗa har yana wani zabura kamar akan mashin ɗin. Idan ba aikatau ba to menene, ko aure za a yi miki kika gudu? Sai ka yi kuma, ni ba danginka ba, ka wani daddage da zan iya gane anguwar ma sauka zan yi in hau wani, dan dai kawai kai ka ɗauko ni shi yasa, ta faɗa a zuciyarta. Har suka isa inda ya ɗauke ta bata kuma ce masa komai ba, haka ya ta zuba tamkar injin markaɗe har suka iso wajen da ya ɗauke ta. Yana sauke ta ta bashi murtala 6, mita ya shiga, daga bisani ya ja mashin ɗin ya yi gaba. Ɗayyabu ne ya turo ƙofar gidan ya shigo duk jikinsa ba ƙwari, yaya ka same ta kuwa? Afrin ya tambaye sa cikin zaƙuwa, wallahi na duba har bakin hanya ko mai kama da ita ban gani ba. Shiru ne ya gitta na wani lokaci, kowa saƙar zuci yake. Momi, ko za a faɗa ma Daddy? Lubna ta faɗa hankalinta a tashe. Kallonta Momi ta, kada mu yi gaggawar sanar da shi yanzu Afrin, da Ɗayyabu za su fita su sake dubo ta ko Allah zai sa a dace. Allah ya sa a ganta, in Allah ya yarda ba za ta ɓace ba. Allah ya sa, Momi ta faɗa tana kwantar da kanta a kafaɗar Momin. Ɗayyabu kuma ka ce baka ji fitar ta ba ko? Hajiya ta sake tambayarsa. Gaskiya ban ga fitar ta ba, ina zaune a nan tun safe sai kuma ban ɗaki da na shiga, bayan nan ban je ko ina ba. Ya ba ta amsa, ku je da Afrin ku sake duba ta to. Afrin kam ya ma kasa magana gaba ɗaya, jin lamarin yake kamar almara. Lokacin da take faɗa masa ko ba a sani ba sai ta gudu, ya ɗauka kawai faɗa take, ashe zancen gaskiya ne. Lalle kowa ya raina mai labari, in ka ga mai gudu shine. Har ya ɗau hanyar fita daga gari sai kuma zuciyarsa ta yi ta tunasar masa da rashin adalcin da yake shirin aikatawa. Gara ya koma ya sake kiran Hajiyar, wataƙila ta ɗauka sai ya yi mata bayani. Kai Afrin, ka ko ji abin da nake cewa kuwa? Momi ta taɓa shi. Kafin ya dawo daga dogon hanyar da zuciyarsa ta ɗauka na tunani, na'am. Kallonsa ta yi, na ce ka ji me na ce kuwa? Ku je da Ɗayyabu ku sake dubo. Kiran da ya shigo wayar ta ne ya sirra katsewar maganar da take. Ba yadda ta iya, dole yanzu ta ɗaga wayar tasa, sai da ta tattaro duk wata natsuwarta kafin ta ɗaga. Wurin kada ya fahimci wani abun daga gare ta a daidai lokacin da suke jimamin ɓatan 'yarsa. Bayan gaisuwa ba tare da ya jira komai ba ya fara wasafo mata bayani da yadda suka yi da yayan nasa da kuma yadda lamarin zai shafi ahalinsu. Sosai ta fahimce shi ta kuma ba su haƙuri, ta sanar da shi cewar za ta dawo yau, yanzu haka ma shiryawa take. Daɗi ne ya rufe sa dan ya shiga yi mata godiya da fatan isowarta lafiya, ya datsa kiran. Ya nufi cikin gari yana mai farin ciki. Ku je ko Allah ya sa a turo ƙofar da shigowar Abulle ne ya sanadin tsaida maganar tata ba tare da ta kai aya ba. Duk suka juya ganin Abullen ce sa suka ɗunguma gare ta har suna rage-ragen isa gare ta. Wani irin razana da faɗuwar gaba ne ya ziyarce ta a lokacin da ta buɗe ƙofar ta yi tozali da mutanen gidan tsaye cirko-cirko a harabar gidan. Ba don sun ganta ba da juyawa za ta yi ta gudu. Ta yafa ɗaukar hotunan da ya dawo da ita. Har wajen da take suka ƙaraso suna tambayar ta ina ta je, bata ba su amsa ba sai da Momi ta sake tambayar ta. Zainab, ina kika je? Duk kin tashi hankalinmu. Hawayen da ke shirin gangarowa kan kuncinta ta goge ta ce gida zan tafi. Duk suka kalle ta, Afrin ya ce gida, kin san hanya ne, kina da kuɗin mota ne? Kai ta gyaɗa, Momi ta riƙo ta, zo mu je, yanzu Tukur zai zo ya kai ki, dama Alhaji ya mayar wajen aiki, ki yi sauri ki shirya maza kafin ya iso. Da murna ta shiga ɗaki, jakar kayanta ta ɗauko ta dawo falo wajen su Momi da ke tattaunawa ita da Afrin. Lubna kam sai ido, don ko da Abulla ta dawo ma bata tanka mata ba. Momi ta kalle ta ta ce yau sai gida ko? Dariya ta ta gyaɗa kai. Mu ma gobe muna hanya insha Allah, idan an je a gaida mutanen gidan. To, ta ce dan ɗoki ma ba zai iya barin ta ta yi dogon magana ba. Afrin, duba Tukur ɗin, idan ya iso ya zo ya fita da kayan su tafi, kada su yi dare a hanya. Jiki a sanye ya fita, ba jimawa ya dawo, ta fito ya iso.
Motar tana bakin gate, da sauri ta suri jakarta. Afrin ya ce, "Oh, wannan saurin fa, kamar kin gaji da mu." Dariya ta yi, Momi ta bata saƙon kuɗin da Daddy ya ba da, ta yi mata addu'a da fatan alkhairi, ita ma ta yi godiya suka fita. Suna tsaye a jikin mota ya kalle ta ya ce, "I miss you." "I'll miss you?" Ta tambaye sa. "Eh, I really miss you." Kallon rashin fahimta ta yi masa, ganin hakan ya sa ya fahimci ba ta gane abin da yake nufi ba. Cewa ne idan kika tafi zan yi kewarki sosai. Murmushi ta yi, "To, ka zo mu tafi mana." "Na so hakan, sai dai ina da uzuri, amma za mu zo da su Momi gobe ko jibi aure." Jan ambaci aure ya sa yanayinta ya canza, ƙirjinta ya shiga bugawa. Haka kawai ta ji san ba ta son auren nan. Tana son komawa Mai Ludiya ne don ta ga Hamisu da mutanen cikinta, ba don a yi aurenta da mai anguwa ba. Kallon ta ya cikin kulawa, ya ɗaga mata gira ya ce, "Ya aka yi, ko a fasa tafiyar ne?" Kai ta girgiza ba tare da ta bashi amsa ba, sai ma hawayen da take gogewa. "Kukan fa, bari in je in faɗa wa Momi a fasa tafiyar kawai." Ya juya zai tafi. Da sauri ta riƙo rigarsa ta ce, "Don Allah ya Afrin, ka yi haƙuri, na daina." Juyowa ya, "To me yasa kike kuka?" "Ni ban sani ba, kawai dai bana jin daɗi ne." "To ki daina kuka, ki yi ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za ki ji daɗi." Kai ta gyaɗa ta ce, "Na gode." Hira suka ci gaba da yi har Tukur ya fito da kayan sa Abu da ya shiga gaban motar. Suna sallama da Afrin ne Lubna ta fito, jikinta ya yi sanyi, duk ta ji ba daɗi. Haka kawai ta ji ba ta son tafiyar Abulle. Kusa da su ta iso tana faɗin, "Da gaske tafiya za ki yi?" Kallon ta ta keɓe baki, zuciyarta na faɗin, ji wani kinibibi, ko me damuwarta da tafiyata? A fili kuma ta ce, "Eh, zan koma ƙauyenmu inda na fi wayo, inda aka san kimata da darajata." Duk sai ta ji ba daɗi da kalaman Abullan, hannayenta duka biyu ta riƙo tana murmushi ta ce, "Ki yi haƙuri, Allah ya ƙara mana duka." Me fa haƙurin? Duk suka sa dariya. Libna ta ce, "Za mu zo jibi, me za a ajiye ma?" Tsare ta kuka yi ashe, sai ta rasa mashin ko? Momi ta katse Libna daga maganar da take yi lokacin da ta fito. Jiyowa suka yi su duka za su yi magana, Momi ta ce, "Shiga ku tafi. So suke su rasa mashin ɗin da zai ƙarasa da ke ko?" Jin zancen rasa mashin ya sa ta riƙa tsalle ta shige cikin motar. Duk suka sa mata dariya. Afrin ya rufe motar ya leƙo ta taga ya ce, "Allah kai ku lafiya, sai mun zo." "Amin." Ta amsa, ya matsa ya rufe ƙofar motarsa ta ɗaga. Hannu suke ɗaga mata ita ma haka har tana leƙowa ta taga. Sai da motar ta ɓace maganinsu kafin suka juya cikin gidan, zukatansu cike da kewa da rashin jin daɗin tafiyarta. Ko da Malam Ili ya isa gida bai iya shiga ba don a cike yake da mata. Sai kai kawo ake yi, ga wasu manyan tukanen girki da aka ɗaura su kan murhu. A zauren gidan ya tsaya ya tura aka yi kiran Inno, da sauri ta nufo wajen har tana tuntuɓe. Don tun da ya fita hankalinta ke tashe. "Malam, yaya kuka yi?" ta faɗa lokacin da ta iso, idanuwanta akan fuskarsa. Kallon ta yi lokaci ɗaya duk ta canza, hakan kuma ba zai rasa nasaba da zancen rashin dawowar Abulle da yi mata ɗazu ba. Da shi ma ya tafi da taraddadi. "Malam, an dace kuwa?" ta sake tambayarsa. Dogon numfashi ya ja, "Eh, mun yi magana da Hajiyar, tana hanya." Ita ma numfashin ta ja na jin daɗi, alhamdulillah, yanzu hankali ya kwanta. Su ma goben za su iso, a gyara musu ɗakin da Muntari yake kwana ko? To Allah ya kai mu, ita kuma Allah ya dawo da ita lafiya. Amin, bari mu fita, to a dawo lafiya. Ya fita, ita ma ta koma bakin aiki. Gudu kawai yake shirara domin yana sauke ta zai jiyo. Rediyo ne ke ta aiki, Abulle kuma ta afka kogin tunanin yadda za ta je ta samu Hamisun ta har barci ya ɗauke ta. "Hajiya Zainabu, mun iso," Tukur direba ya faɗa lokacin da suka iso tashar garin Guwal. A nan ne ake hawa mashin ɗin da zai kai mutum Mai Ludaya, don mota ba ta shiga. Miƙa ta fuskar tana bayyanar da farin ciki, gari ɗaya za ta wuce yanzu ta isa garinsu. Tafiyar kwana 3 ji take yi tamkar ta shekara 3. Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce kowa ya bar gida, gida ya bar sa. Tana tsaye ya gama fito mata da kayanta, mai mashin ya tafi ya kira mata, ita kuma ta tafi kanti siyan oyoyo ma yara da kuɗin da Afrin ya bata idan ta ga abu a hanya ta saya. Biredi manya ta siya guda biyu, sai bisko da minti mai kan ɓarawo. Lollipop ta samu. Har mai mashin ya iso sun tsadance da Tukur ya biya sa. Mutum biyu suke ɗauka a mashin ɗaya, sai dai yau ba zai yiwu ba domin kayanta ya tare wajen. Jakar kayanta aka sa a gaba, sai babban buhun kayan kicin ɗin da Momi ta bata aka ɗaure shi tamau a baya. Ita kuma ta hau tsakiya, ledar oyoyonta na hannunta. Godiya ta yi ma Tukur sosai, ta kuma ba shi sautu wajen Ɗayyabu ya taho mata da kayan jeranta da ta ɓoye, wanda ɗauki ya sa ta manta da su idan za su taho aure. Addu'ar Allah ya kare hanya suka yi ma juna. Sai da ya tabbatar da tafiyarsa kafin shi ma ya shiga mota ya juya, lokacin ƙarfe 5 saura.
Yau aiki sosai Hamisu yayi, bai samu Alhajin ba sai Hajiya. Har wankin labulaye yayi bayan share harabar gidan da kuma zubar da shara. Ya ci ya sha yayi hani'a, nan ta ce ya riƙa zuwa kullum yana yin aiki. A wata ana biyan sa ya fi tallar da yake yi. Ya ji daɗi sosai, sai dai ya sanar mata gobe zai je gida ya duba mahaifiyarsa. Zai yi kwana 2, idan ya dawo sai ya fara zuwa.
Da zai tafi ta yi masa 19 ta arziki ta kuma yi masa kyakkyawar sallama ya tafi yana farin ciki. Yadda abin ya zo masa da sauƙi. Duk gajiyar da yake ji take ta washe, ga kuɗin mota har da kyautar kaya ya kai ma mutanen ƙauye. Sosai ya jinjina karamcin mutanen gidan ya kuma yi alƙawarin yana zuwa kwana 2 zai dawo, don baya son a yi bikin a bar ƙaunarsa yana garin. A haka ya isa ɗakin su ya hau shirin tafiya. Tafiya kawai suke baka jin komai sai ƙarar mashin da kuma karo da suke yi da duwatsu. Kai, hanyar nan tamu sam ba kyau. Ko da yaushe cikin sayen sabuwar taya da gyaran babur muke. Idrisu mai mashin ya faɗa lokacin da suka shige cikin yashi. Hakan ma ai kamar da sauƙi ko? Ta tambaya. Ba tare da jiran amsa ba ta ɗora. Na ga lokacin damuna wajen ya fi haka lalacewa. Eh, da sauƙi kam za a ce. Mun maƙale fa, ina ga sai kin sauka mun tura. Sauka tai suka hau turi da ƙyar ya fita, gashi hanyar yau kamar an yi ruwa an ɗauke. Ba mutane ko kaɗan, duk da wajen baya rabo da masu shiga ko fita daga ƙauyukansu, amma yau shiru. Hawa tai suka ci gaba da tafiya, wani sanyi ta ji ya ziyarci zuciyarta lokacin da ta hango tudun mun tsira. Wajen wani ƙaton tudu ne da gangara, shi yasa ake kira da tudun mun tsira. Ba kowane mai abin hawa ke iya hayewa da mutum ba, masu tsoro idan sun zo wajen sauka suke, wasu kuma haka suke hayewa a ɗari. Kariyar Ubangiji kawai ke kai mutane ƙasa lafiya. Yanzu haka an fara aikin rage tudun saboda yawan hatsarin da ke afkuwa a wajen. Aiki ne na ƙarfi da ƙarfe da mutanen ƙauyukan ke yi don rage afkuwar hatsarurrukan. Suna isowa Idris ya ƙure mashin ɗin gudu a 100 ya haura. Haurawar tasa ta yi daidai da cakar wani dutse. Take da suka yi sama, mashin da kayan da ke ɗaure suka hantsila can gefe. Haka ma Idrisu da jakar kayan Abulle. Ledar oyoyon Abulle da ya sama shi ma ya watse a hankali, abin da ke ciki suke dawowa ƙasa. Abulle kuma da ta yi sama ta faɗo ƙasa yayin da kanta ya caku da wani tsinin dutse ya nutse can. Ihu ta ƙwala mai ƙarfi sakamakon azaba da daɗi da zafin da ya ziyarce ta. A razane wasu tsuntsaye saman wata ƙatuwar bishiya suka tashi fir dalilin tsorata da suka yi da ƙarar da ta yi. Lokaci guda jikinta ya hau karkarwa, numfashinta ya shiga kaiwa da komowa. Zuwa wani lokaci ya tsaya cak. Idrisu kam tun da ya wurgo ya faɗi bai san me ke faruwa ba. Tsawon mintuna kusan 20 ba wanda ya ɓullo ta wajen. Mudi mai jaki ne ya taho a kan keke yana tafe yana waƙe. Ya taho daga cikin garin Mai Ludaya zai je ƙauyen da ke gaba da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da yake ta maimaitawa lokacin da ya ido biyu da abin da ya faru. Da sauri ya sauko daga kan keken nasa ya ƙarasa gare su. Duk cikinsu babu mai motsi. Da sauri ya juya ya hau kan keken nasa ya koma cikin gari, bakinsa na maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gudu kawai yake wa ƙaƙƙautawa. Yana isa cikin gari kai tsaye gidan mai anguwarsu ya nufa. Wurgiya da keken ya rugo da gudu ya gurfana a gaban mai anguwa. Har lokacin bakinsa bai daina furta kalmar nan ba, jiki na rawa ya ce, ranka shi daɗe, akwai matsala, wallahi akwai matsala. Duk mutanen da ke wajen kallonsa suke. Cikin muryar tsufa da sarauta mai anguwa ya ce, subhanallah, wace irin matsala kuma Mudi? Haɗari ranka shi daɗe, haɗari, wallahi a daidai tudun mun tsira, lamarin babu kyawun gani, gaba ɗayansu babu mai numfashi. Duk wajen ya ɗau salati, mai anguwa ne ya bada umarnin a samo amalanke a kwashi mutanen a kai su asibitin da ke garin don duba halin da suke ciki. Malam Ili da suka taho da abokinsa yi ma mai anguwa godiyar kayan abinci da aka kawo musu, ya miƙe cikin sauri don ɗauko tasa amalanken. Haka kawai yake jin mummunar faɗuwar gaba, tunaninsa Allah ya sa Abulle su wuce lafiya. Hamisu da tun da ya gama shirya kayansa ya miƙe akan tabarma, lokaci guda gabansa ya tsananta bugawa sosai, ya ji jikinsa ya mutu, tunanin garinsu ya faɗo masa a rai. Tabbas akwai abin da ke faruwa, sai dai bai san ko ga wane ne ba, amma koma dai menene abin na da nasaba da shi. Domin sau da yawa idan wani abu zai faru da shi, walau na farin ciki ne ko akasin hakan, yana ji a jikin shi. Wannan alamar yana jin ta ba abu mai daɗi ne ke faruwa ba. Inna, ina hanya gobe, na sani yanzu kina cikin mummunar yanayi. Ina zuwa gare ki innata. Kada ki tafi ki bar ni. Nan yayi ta sambatu har yana sharar hawaye. Gaba ɗaya mutanen sun tsorata da yadda suka ga hatsarin, dukkaninsu babu alamar rai a tare da su. Cikin sauri aka cicciɓo Idrisu, aka sanya a amalanke aka yi gaba da shi, aka kamo Abulle wacce sai da aka janyo ta da ƙarfi kafin aka raba ta da kakkarfan dutsen da ya shige kanta. A nan ne fa Malam Ili ya ido biyu da ɗiyarsa Abulle. Jikinsa ne ya shiga kaɗawa kamar mazari, bakinsa na faɗin inna lillahi, Abuwa ce ta wajena, ita ce wallahi ita ce. Abin da yake faɗa kenan sai yanzu suka kula, domin da fara hankalinsu a tashe yake. Ba su kula da ko su waye ba, ku taimaka min dan Allah, ku taimaka min a kai ta asibiti, wayyo Allah. Cikin sauri aka sanya ta cikin amalanken da Ili ke riƙe da shi, duk ya ruɗe ya fita hayyacinsa sai sambatu yake. Jikinsa sai rawa yake yi. Ganin ya kasa tura amalanken ne aka karɓa da gudu aka nufi hukumar kiwon lafiya a matakin farko na garin.
To mahi saurare, Abu dai ta yi haɗari. Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.